Sa'annan malam ya ce wal ajur, da kuma jan ƙasa, shi ma wannan ƙasan ana iya sarrafa shi a yi gini da shi, kamar ƙasan tsakuwa ko ƙasa da ya shafi wadda ake buga bulo da shi. Shi ma babu laifi a yi amfani da wannan ruwan idan ainihin ƙasan wurin haka yake, sai a yi amfani da ruwan. Sannan kuma ko da wani ƙasan ne da aka ɗebo daga wani wuri na wato ainihin jaja ɗin ko baki-bakin ko ainihin turɓayan aka zuba a cikin ruwa, matuƙar ruwan bai canza launi ba na wato ainihin yin maiƙo ko wani datti a kai, babu laifi za a yi amfani da shi, domin duka nau'ika ne na ƙasa. Wa nahwihi, da makamantan irin wa'innan ƙasan, tunda ƙasa suna da kala, yana da kala da yawa. Misali idan mutum yana tone rijiya, ana gangarawa ƙasa, ana gangarawa ƙasa, za a ga wato ainihin ƙasa, launin ƙasa kala-kala yana canzawa. To yadda aka samu ruwa, ko an samu ruwa a wurin ƙasa mai baki ne ko mai ja ne ko mai wato ainihin launin gishiri-gishiri ne, babu laifi a yi amfani da wannan ƙasan a duk inda yake, saboda ainihin haka ruwan wurin yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.